Wannan littafi sai mana ci asihiru fi dawil qur'ani wa sunna. Farko abin da malam zai mana magana kai shine wato sihiri a cikin Alqur'ani da sunna. Me ake nufi da sihiri a cikin Alqur'ani? Me kuma ake nufi da sihiri a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sa'annan zai mana bayani abin da ya shafi wannan. Malam ya ce game da wannan zai kawo al-adilla min al-kitabi wa sunnati ala wujudil jin. Malam ya ce zai kawo dalilai a cikin Alqur'ani mai girma da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ala wujudil jin, akan samuwan aljanu. Sun akwai aljanu ne ko babu? Kaga wani bai yadda ma akwai aljanu ba. Yardan mai yiwuwa zai kasu kashi biyu. Wani bai yadda akwai aljanu ba saboda rashin sani, bai san cewa Alqur'ani ya yi magana akan aljanu ba, bai san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan aljanu ba. To wannan kaga rashin sani shi yasa bai yadda akwai wato aljanu ba. To malai yake zai kawo dalilai a cikin Alqur'ani dan yayi bayani ga wanda yake ji da cewa lalle akwai aljanu, sannan kuma ya fahimci a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai aljanu. To kaga wannan dole bayan ya ji su kaga zai yarda da su, an cire masa abin da yake shakka a kansa. Sannan kuma wanda bai yadda da cewa akwai aljanu ba, ko kuwa ya take sanin akwai aljanu din cewa mai yiwuwa shi ma dai har yanzu wato saboda jahilcinsa, to malam zai kawo dalilai don ya bayyana masa cewa akwai aljanu, sannan kuma akwai wato sihiri. Sai kuma akwai al'adilla min alkitabi wa sunnati ala wujudi sihir, zai kawo maka dalilai akan cewa lalle sihiri ma akwai a cikin Alkur'ani dalilai, sannan kuma akwai dalilai a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa akwai sihiri. Sannan kuma al-aqwal al-ulama'i fi sihir, sai kuma maganganun malamai game da sihiri. Kaga abubuwa guda uku ke da ana. Na farko malam ya ce lalle fa zai kawo maka dalilai a cikin Alkur'ani da sunna ka yadda cewa akwai akwai su. Sannan kuma zai kawo maka dalilai a cikin Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai sihiri. Sannan kuma zai kawo maka maganan malamai wanda zai maka bayani a sarari a bayyane da zaka iya ka gamsu cewa akwai sihiri, to wa'annan kuma akwai aljanu. To wannan za mu karanta a cikin littafin gwargwadon kowane wannan da kuma yadda muka riske sa bi idnillahi ta'ala, kamar yadda malamin ya kawo a cikin littafin. Sai ya ce faslu thani, ya ce wannan fasali ta biyu, as-sihru fi daw'il qur'an, shi sihiri a cikin wato ainihin Alqur'ani wa sunna da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Al-adillatu ala wujudil jinn, zai kawo maka dalilai cewa akwai aljanu, wa shayatin, akwai kuma shaidanu. Sai ma da ya ce innal alaqata bainal jinni wa sihri alaqatun qawiyya. Ma da ya ce innal alaqa, kasan akwai fa alaka, ba wai babu alaka ba, akwai alaka bainal jinni wa sihir, tsakanin aljanu da sihiri akwai alaka. Da aljanu ake hada a sihiri, sihirin kuma bata yin tasiri sai da kuma aljanu. Don haka akwai alaka a tsakaninsu kawiyya wadda take da ƙarfi saboda su ci wa wato ainihin burinsu. Sai ce bal innal jin, bari ma shi aljanu da ka sani, wa shayati da shaidanu, humul amilu, su ne ma suke tashi su yi aiki karara, su tashi su yi aiki al'asasi asasiyun, wato ta tushe, fi sihiri, game da sihiri. Wato aljanu da shaidanu su ne za su tashi su yi wa mutum wato ainihin sihiri, su suke taimakawa mutum su yi sihiri. Kai ne za ka zo in kana so a yi maka sihiri, to sai ka zo wurin malamin da yake alaka da su, to su kuma gwargwadon abin da suka aje wa malamin na doka da za su yi masa aiki. Idan malamin ya yarda da dokan ya biya kafirce wurin abubuwa da muka faɗa daga baya, a cikinsu akwai wanda yake rubuta Alkur'ani a cikin kafansa yana takawa yana tafiya, a cikinsu akwai wanda zai sa Alkur'ani gaba ɗaya ta cikin kwabashu nashi ya taka yana tafiya.
Akwai wanda zai binne Alkur'ani yana fitsari a kansa. Akwai wanda zai yi rubuta Alkur'ani da najasa da jinin haila. Akwai wanda zai yi sallah babu ba alwala. Akwai wanda kuma kullum da janaba zai zauna, duk ibada da yake da kake gani da janaba yake yi, da ire-iren waɗannan da yawa. To waɗannan duk sai ya haɗa su yayi, ko kuwa ya yanka wani abu ba tare da bismillah ba ga wani gunkin su ko wani abin shafin su, sai su yanka. To irin waɗannan duka sai ya aikata irin waɗannan sharadi da aljanu suka aza masa. Idan yayi, to su aljanu su ne za su zo su yi sihiri, su ne za su zo su shiga jikin mutum, su ne za su zo su kashe mutum, su ne za su sa rashin lafiya mutum, su ne duk abin da kake so ɗin za su. An fahimta ba? To da haka ashe akwai alaƙa tsakanin su. Sai ce wala kad ankara ba'dun nas, amma wasu mutane ba sun yi inkari wujudul jin, wujudal jin, samun aljanu. Suka ce sam babu aljanu. Wa min thumma ankaru hudus sihiri. Ba su sai a nan ba ma, har ma wasu kuma sun zo su ma suka ce sihirin ma babu. A sunan su musulmai ba su yadda akwai aljanu ba, ba su yadda kuma akwai sihiri ba. Me yasa ba za ka yadda ba aljanu? Me yasa ba za ka yadda cewa akwai sihiri ba? Manzo Allah ba an yi miki sihiri ba, wanda Labid dan Asim ya masa, ya je zu jefa a cikin rijiyar Zarwa, sihiri aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljanu Allah ya halicce su, wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah yake na halicci aljanu daga wuta. Kaji su, mutum an halicce shi daga yumbu kasa, aljanu kuma an halicce su daga wato ainihin wuta. Allah ya baka labari. To da haka malam ya ce akwai wanda ba su yadda akwai sihiri ba, akwai wanda ba su yadda akwai aljanun ba ma. Idan baka yadda akwai aljanu ba dan jahilcinka ko rashin saninka, to malam zai kawo dalilai a cikin Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai yadda ba dan baya ganin su, to wannan kuma mafi sauƙi, abubuwa nawa wanda baka gani kuma ka yarda da su? Baka gani hankali, amma ai kuma kana da hankali. Idan baka yadda ba da baka gani ba, sai a ce kana ganin hankalinka babu, sai a ce kai ka zama mahaukaci. Ko kuwa baka da rai, baka ganin rai, gashi ka rayu. Idan ka ce baka yadda akwai rai ba, to sai a ce ka mutu, yanzu za a yi maka wanka a ji abin ne. Zai yi ba zai yi ba, za ka yadda. To ba sai ka gani ba, haka iska gashi kana shakai da yake shiga yake fita, baka ganin sa. To rashin gani ne, mala'iku baka ganin sa. To idan har za ka yadda da iman guda shida, mala'iku, littattafai, kaddara, alheri da mafi sharri, to wayannan da za ka yadda da su, to me zai hana ka ka yadda da samuwan aljanu kuma? Ba sai ka gan su ba, komai sai ka gani za ka yadda ba, ko ka gani ko baka gani ba, to lalle abin da tana nan tana nan ne. Alqur'ani zai maka bayani, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma da yake zai maka bayani a ciki. Sai a nan yana cewa walizalika, ma da yake to saboda haka, dan cewa wasu ba su yadda da sihiri ba, ba su yadda da akwai aljanu ba, fa inni, to ni asudul adilla, zan turo, zan kwararo muku dalilai kara-kara ala wujudil jin, akan akwai aljanu suna nan, ba wai babu ba, wa shayati, da kuma shaidanu su ma akwai, ba wai babu ba. An gane ba? Bi ikhtisar, amma ma da ya ce a taƙaice ne, ba zan iya kawo muku komai ba na dalilin na cikin Alqur'ani, ba zai yi kawo muku komai ba dalilai da yake cikin sunna, domin idan zai yi haka to kaga littafi ɗaya ba zai ɗauke shi ba. To da haka ma ya ce zan kawo muku a taƙaice abin da ba zai dame ku ba, insha Allah za ku gane. Awwalan, sai ma yake farko dalilin da zan kawo muku al-adilla al-qur'aniyya, dalilai wanda yake na cikin Alqur'ani zan kawo maka ka tabbatar cewa akwai aljanu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'an. Aya sai ka fara ta suna nan, ba nan kadai kawai mala ya kawo dai ya ishe ka. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an. Wa in sarafna, yayin da muka juyo maka, muka kawo maka, ilaika, a gare ka kai manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafaran min aljin, wasu mutane, wasu tawaga na aljanu, yastami'una alqur'ana, suna sauraron alqur'ani. Anan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tura shi da alqur'ani yake karantawa mutane, kafirai da suke cikin wato ainihin Madina, Qurayshawa ko dai wanda suke Larabawa ko mushrikai, suke gani cewa ba za su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Lokacin da yake karantawa, wasu wasu watse su barsa, ba za su saurara ba. To Allah ya turo mala'iku, Allah ya turo aljanu, sun zo suna saurara. Allah ya ce wa iz sarafna ilayka nafaran min aljin. Ka tuna, ka duba lokacin da muka tura maka wasu tawagan aljanu, yastami'una alqur'ana, sun zo na suna jin alqur'ani. Da suka ji alqur'ani ne suka yi? Falamma hadaruhu qalu ansitu. Yayin da suka halarta suka ji manzo Allah yana karanta alqur'ani, sai suka ce kai kun shuru shuru shuru, ga wani fa yana karanta wani abu mamaki. Suka saurari alqur'ani, suka ji alqur'ani, suka fahimci alqur'ani, suka musulunta. Ba su sai a nan ba, suka ɗauki abin da manzo Allah ya faɗa, karatun nan da musuluncin, suka kai wa ƴan uwansu, suka ce ga shi fa mutanenmu, mun zo muku da wani abu mai mamaki, wato alqur'ani ke. To a nan muhallu shahid, abin da malai yake so ya nuna mana na cewa kai aljunu, ya ce wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinn, wasu tawaga ta aljanu banda mutane. Manzo Allah ba nabiyul sakalaini ba ne, shi annabi ne na ɓangare guda biyu, aljanu da mutane, duk suna ji su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da shi za su ɗauka su yi wa'azi. Ba ma manzo Allah ba, a bayansa ma dukkan malamai da suke koyarwa bayan manzo Allah ba mutane kaɗai suke koyarwa ba, har da aljanu. Yanzu a zaman mu nan ba ku ne kaɗai kun ɗauka kuke zaune ba, a sakankanin kun nan mai yiwuwa akwai aljanu suna nan a zaune, su ma sun zo don su saurari alƙur'ani. Haka aka yi a wurin da ake yin karatu, musulmansu, muminansu nan suke tafiya su masu je su ɗauka karatu. To da haka malam ya kawo wannan aya farko, wa is sarafna ilayka nafaran min al-jinn. To tunda alqur'ani ya ce mun aiko maka, mun turo maka wasu tawaga na aljanu, kuma yastami'una alqur'ana, suna jin alqur'ani, ashe kai ka ce babu aljanu. Idan ka ce babu aljanu yanzu baka yi inkarin abin da alqur'ani ya kawo ba, baka kafirce wannan aya na Allah ba. Idan ka ce babu aljanu, wato baka yarda da wannan aya ba kenan. Kaga abin da yake nuna to wanda bai yarda da wata aya ba a cikin alqur'ani, kaman bai yarda da wata sura ba a cikin alqur'ani. Wanda bai yarda da wata sura ba a cikin alqur'ani, bai yarda da alqur'ani gaba ɗayan ta ba. Kai kalma ɗaya ta in baka yarda ba a cikin alqur'ani, ɗaya yake da baka yarda da komai na alqur'ani ba. Domin ba a shakka ko da kalma ne ɗaya a cikin alqur'ani, ka ce ni na yarda da dukkan alqur'ani, amma abu ɗaya ne ban yarda ba. Abinda ban yarda ba shine minal jinnati wan nas da Allah ya faɗa da ni ban yarda da shi ba, shine kadai ban yarda ba, amma sauran duk na yarda. To maganan ka nan yayi daidai da kamar ka ce ban yarda da alqur'ani gaba ɗayan ta, domin ba a yarda da wata sashen alqur'ani a kafirta wata sashen alqur'ani. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna wa ya'maluna. To hayati wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana. Ɗaya kenan. Mala ya ce dalili na biyu, qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce ya ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a rabbikum liqa'a yawmikum hadha. Mala ya ce wannan aya shi ma ku duba. Allah ya ce ya ma'sharal jinni wal ins, ya ku mutane aljanu da mutane, alam ya'tikum, shin bai zo muku ba ne rusulun, wani annabi ta musamman, minkum a cikin ku, yaqussuna alaikum, yake karanto muku labarai da yake kawo muku ayati na ayoyina, wa yunzirunakum, kuma yake muku barazana, yake muku gargaɗi, Liqa'a yawmikum hadha, haɗuwa da wannan ranar. A ranar tashin kiyama, idan mutum bai yi ibada ba, bai yi tauhidi ba, ya tashi da kafirci ya sai a gaban Allah, bai yi ibada ba ya sai a gaban Allah, to zai nemi a kawo shi a cikin duniya ya sake aikata aiki daban saboda ya gyara ayyukansa. To sai Allah ya ce da su, ya masharal jinni wal ins, ya ku mutane da kuma aljanu, ya masharal jinn, ya ku tawaga na aljanu, wal insi da mutane, alam ya'tikum rusulun, shin manzo bai je muku ba ne, minkum a cikin ku? Kaga kalmar minkum, kaga ya ɗauka dukan su biyu ne. Idan ka ji tunda ana magana minkum, wannan jam'i gwada magana kan dukan su, kamar aljanu da mutane, haka za ka fahimce sa. Amma kuma manzo da aka tura shi mutum ne ko a ɓangaren aljanu da mutane duka biyu? A tunda an tura shi ga mutane da aljanu, to kaga ya zama mai ba da wa'azi da nasiha a dukan su biyu. To don haka an tura shi ba wa mutane kaɗai ba, har da aljanu. To don haka ai an tura a cikin ku. A zaman nan idan aka ce cikin ku, ana nufin ai dukkan mu a nan, ko da yaren mu daban, ko da kalan mu daban, ko da sayin mu daban, ko da kuma mu daban, a cikin mu. An fahimta ba? To Allah ya ce, ya ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum, yana labarta muku ayati, ayoyina, suke karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum, kuma sa'an nan suna yi muku gargaɗi, liqa'a yawmikum haza, haɗuwa da wannan ranar. Ay yawmin haza? Yawmal qiyamati. Wannan ranar kiyama za ku tashi ku zo ku saya a nan. Annabi bai gaya muku ba, ba ce muku za ku mutu ba, manzo bai zo muku ba ne, bai gaya muku akwai ibada ba, bai gaya muku, bai koyar da ku tauhidi ba ne kuka kami shirka, bai ce muku ku yi sallah ba ne kuka ki yin sa, sa'an yau ku zo ku ba da wata uzuri. Ba uzuri a ranar tashin kiyama. Abinda ka zo da shi, da shi ka saya. An ta yi kyau, ka samu mai kyau, in ta ɓaci, ya tashi maka gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. To malam ya ce wannan aya shi ma abin da za mu fahimta a ciki shine, ya masharal jinni wal ins, ya ku aljanu da mutane. Kaga a nan ya kawo kalmar mai aljanu. To kaga wannan ashe aljanu akwai su, Alqur'ani ya ambace su. Saboda haka gwara kai imani akwai aljanu. Idan baka yi imani da akwai aljanu ba, to wannan aya ma shi ma har yanzu ne baka yarda da ita ba. In ma baka yarda da gaba ɗayan ayan ba, in ma baka yarda da kalman aljin na tsakiyar da alka ta ba. To kaga kamar yadda muka faɗa a farko, idan baka yarda da ita ba gaba ɗayanta, da kuma baka yarda da wata kalma ba ɗaya a cikinta, duk abu ne guda ɗaya. To da haka gwara maka yi imani cewa akwai aljanu kuma aljanu suna nan. Wannan shine aya ta biyu wadda malam ya kawo a ƙarƙashin nan. Aya ta uku, malam ya ce, ya masharal jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. A cikin suratul Rahman Allah yake cewa, ya masharal jinni wal ins, ya ku aljanu da mutane, in istata'tum, idan har kuna da iko, an tanfuzu min aqtari samawati wal ard, za ku iya ku fita ku gudu daga farfadiyar kasa da sama, za ku iya ku bar kasa ku bar sama ku je wani wurin da babu Allah, babu wani abu. Fanfuzu, to ku tafi, la tanfuzuna illa bi sultan, ba ku isa ku fita daga mulkin Allah ba, ba ku isa ku fita daga kasa ba, ba ku isa ku fita daga sama ba. Idan da za ku iya Allah ku yi magani ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga an zo an sa gaban Allah, ba wani abin da ka isa ka raba shi, ba abin da ka isa ka nema a baka ita. Duk abin da Allah ya yi a bayan ran tashin kiyama, wannan mashiya ne na Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi fa'alun lima yuri, zai abin da ya ga dama. Amma banda wannan, ba yadda za ka je babu tauhidi a ranar tashin kiyama ka ce ka samu sa'a. In dai tauhidi tana nan, to ana tsammani za ka samu sa'a. In dai wasu ibada ne a cikin ibadu ba kai ba, to idan akwai nafilfilu a cika maka. Idan babu nafilfilu ɗaya cikin biyu, Imma Allah ya yi maka azaba, imma Allah ya gafarta maka. Yu'azzibu man yasha wa yaghfiru man yasha. Dama yana gafarta wanda yake so, yana yin azaba ga wanda yake so. To don haka a mashiyarsa in ya so sai ya gafarta maka, ya sa ka aljanna. Kowa yana gani, fa'alu lima yuri, yayi abin da ya ga dama. Wane ka je ka shiga aljanna saboda tauhidi ka. Ai manzo Allah yake ja'ani Jibril wa bashirani annahu man mata min ummatika la yushriku bi shay'a dakhala aljanna. Wanda ya mutu baya yin shirka, da tauhidi ya mutu, to zai shiga aljanna. To saboda haka zai shiga aljanna ɗin nan, malamai sun yi magana a kansa. Zai shiga aljanna bayan an yi masa azaban rashin sallarsa, rashin azuminsa, rashin zakansa, rashin abin da bai yi ba. Sannan aka yi masa azaba shan giyansa, cacansa, ziransa, karyansa, cin naman mutum nasa, rashin riƙe amanansa. Wayannan abubuwa duka idan aka yi masa, to sa'an nan sai a cire shi a ji a saka shi aljanna. Ai ma ya shiga kuma. An gane ba? Wasu malamai suke ganin cewa idan dai tauhidin tana nan, to Allah subhanahu ya so zai iya gafarta maka sauran ya je saka shi aljanna. Ko ma dai wanda kai dai ka zama ibada, domin ibada shine sababin ka na shiga aljanna. Babu ibada ba za a iya shiga aljanna ba. To wannan ba shine dalilin da malam yake kawo mana ba, ya kawo mana saboda me Allah ya ce a nan. Allah yake ya masharal jinni wal ins, ya ku mutane aljanu da mutane. To don haka ashe aljanu ya ambaci sunan aljanu a nan, ka tabbatar cewa ashe akwai aljanu. In ka ce babu aljanu, to wannan aya ma in ma baka yadda da ita ba, in ma baka yadda da kalman wannan aljin ba, sai dai ka ce ya masharal insi wal, sai ka cire aljin din a ciki. To kaga ka cire, kaga kai wa alqur'ani gyara. Idan kai wa alqur'ani gyara, to kaga a taƙaice babu kamar musulunci. Baka isa kai wa Allah subhanahu wa ta'ala gyara ba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Babu wani abu da zai dawo ba daidai ba, ko ta gaba ko baya, ya shiga alqur'ani ya bata ka, babu shi. Allah ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alqur'ani kuma mu za mu kiyaye ta. Ba zai bar wani abu da shiga a cikin ta ba, ba zai yi kuma a cire wani abu a cikin ta ba. Idan ka cire, kai ne ka cire, amma ba wanda zai bi ka kai. An fahimta ba? To wannan kuma bai zama ka tafi abin da alqur'ani ke, ai alqur'ani Allah yake zai kiyaye, ba za a cire komai ba. To ni gashi na cire, ba wata sura da rubuta alqur'ani. To wannan kai ka batan ka. Abin da ake nufi, ba yadda za a yi ka canja wannan alqur'anin da ke hannun mutane gaba ɗaya, mutane su yadda da shi haka ne, shi din ne ba zai yi. Amma kana so za ka canja a gidanka ka zauna, ranar tashi kiyama za ka tashi kafiri. An fahimta ba? Wannan din Allah bai yi maka alkawari ko a gidanka ba za ka canja ba, haka yake ba. Baka isa ba ku isa ku canja wani abu a cikin alkur'ani duk duniya ce haka ne a bi ka kai din babu shi. Allah ya alkawarin ka. An fahimta ba? To da haka shi aka ko alkur'ani duk na duniya aka kona ta, ai za a rubuta ta insha Allah. To da haka ma ne yake a nan ma Allah ya ce ya masharal jinni wal ins, to ka tabbata akwai aljanna. Na huɗu, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya, qul ga ya musu, ba sun ki jin alqur'ani ba su mutane, to ga ya musu cewa uhiya ilayya, an yi min wahayi da cewa annahu, lalle shi al'amarin ne yanzu kuke gani, istama'a, sun ji nafarun wasu tawaga min aljin, daga aljannu, faqalu, suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, suka ce mun ji wani abun karatu alqur'ani mai ban mamaki. Manzo Allah aka yi masa wahayi aka ce gashi aljanu ma suna ji, kuma da suka ji ba su sai a nan ba, imani suka yi. Fa amanna bi, suka yi imani da alqur'ani. Me yasa ya ba su mamaki? Suka ce mun ji wani abin da ake karantawa mai sunan alqur'ani wanda yana gaskata Attaura, yana gaskata littattafan da ta wuce. To lalle wannan gaskiya ne, mu musulunta, suka musulunta. To a nan shi ma abin da ya zama ne kawo muhallin shahidin a nan shine qul uhiya ilayya annahu istama nafarun min al-jinni, daga cikin aljanu suka ce inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. To Kaga a nan shi ma malai yake kuji Allah ya ambaci sunan aljanu. To da haka kawai ka imani akwai aljanu, kada ka yarda ka ce babu aljanu. Nan ma idan ka ce babu aljanu, ma'ana wannan aya ba baka yarda da ita ba gaba ɗaya, ko kuwa wannan kalma na aljin da Allah ya ambata baka yarda da ita ba, wanne kenan baka yi ba a ciki? An ka ce aljinnu ne ban yarda ba, to baka yarda da ayan bayan gaba ɗaya, domin ba za ka iya ka kare ta wani kalma kuma ka ce ba yarda da sauran jumla ɗin ba. To da haka alqur'ani gaba ɗaya ne baka yarda da ita ba. An fahimci wannan? Na biyar sai ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Allah ya ce wa annahu kana rijalun, lalle akwai wasu mazaje min al-insi daga cikin mutane, ya'uzuna suna neman tsari, bi rijalin da wasu mazaje, min al-jinni na aljanu, fazaduhum sai ya kara musu, me ya kara musu? Rahaqa, ya kara musu girman kai da jiji da kai da barna da fasadi a cikin ƙasa. Dama ya aljanu bai kai mutum ba daraja, bai kai mutum a komai ba, amma da maimakon mutane su ɗauke su ba komai ba, sai suka fifita aljanu a kansu. Maimakon aljanu ya zai nemi taimako a wurinka, kai da kaje kake nema taimako a wurin aljanu, kaga ka bata al'amari kenan. To da haka sai su je suna neman sari. Ka je wurin boka, nawa mutane suke tafiya wurin boka da neman sari? Da yawa. Wani zai tafi sai ya je wurin bokansa ya gaya masa tafiyar na akwai alheri ko babu. To wa zai gaya masa gaibu? Kaga aiki da aljanu kenan. La ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wataala. Amma kai kuma kace ai ya sani, tunda zai gaya maka akwai alheri ko babu, ya duba maka gobe, ya duba maka jibi, ya duba maka watan da zai dawo. Ko aure za ka yi, ya duba maka akwai alheri ko babu. Kasuwa za ka yi, ya duba maka akwai alheri ko babu. Tafiya za ka yi, akwai alheri ko babu. Makaranta za ka yi, akwai alheri ko babu. To kaga wannan ya nuna cewa baka yi imani da Allah subhanahu wataala ba. Duk ya zama duba kenan. Shi yasa ake cewa duba haramun, kafirci. Man ata kahinan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka manzo Allah, man ata kahinan, wanda ya je wurin boka, fasaddaqahu bima yaqul, ya gaskata shi akan abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, da yake da ya kafirce abin da aka saukar wa Muhammad. Me aka saukar masa? Alqur'ani. Da yake da ya kafirce wa alqur'ani, kamar ya ce alqur'ani ba daidai ba ne. An fahimta ba? To ashe mu muka girma wanda suke su ne suka ba su girma, domin kana neman taimako a wurinka, wanda kake neman taimako a wurinsa ba zai rena ka ba? Zai rena ka, zai ga shi ya fi ka. To da haka su ma suka je suke neman taimako a wurin aljanu, sai ya kara musu girman kai da jiji da kai, suka shiga fasadi da barna, suke taimaka musu sai aikin kafirci gaba ɗaya. To wannan shi ma abin da muke so mu ji shine wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna bi rijalin min al-jinn. Ashe akwai wasu tawaga na mutane, akwai wasu mazaje daga cikin mutane sun je suna neman tsari daga wasu mazaje na aljanu. Aljanu da aka ambata ma da yake kuji, to akwai aljanu. Shi ma idan baka yadda akwai aljanu ba, to wannan aya din ma baka yadda da ita ba, ko baka yadda da wata ɓangaren ayoyin nan ba. Na shida ya ce wa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu, lalle shi shaytani abin da yake nema, an yuqi'a bainakum al-adawat, yana so ya sa muku gaba a tsakaninku, wal baghdha da kiyayya, fil khamri wal maisir, cikin shan giya da kuke yi, wal maisir da kuma caca da kuke yi. Bai sai a nan ba, wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salat, dan ya hana ku ambaton Allah da sallah. Duk wanda yake shan giya, lokacin da ya sha giya zai yi sallah? Maganar sallah ya babu. Zai iya yin zikiri? Ba zai iya yin zikiri. Wanda yake caca zai iya yin sallah? Ba zai yi sallah ba. Wanda suke buga ball da karta kadai, wanda ba su sa kuɗi ma, ka je ka zauna a wurin su ka gani suna yin sallah. In ma sun yi, sai lokacin da suka gama, sai da bari mu gama wannan, za su na bugawa Wata ran har la'asar ba ya azahar, wata ran har magariba ba ya la'asar, wata rana har isha'i ba ya magariba ba. An fahimta ba? Ta hana su ibada. Wannan ma masu sallar a cikin su ne sun tashi su hada su yi. To nan ma ne mala ya ce abin da yake so mu duba, inna ma yuridu shaytan, abin da shaytan yake so. Dama aljanu da shaytan wayannan su ne suka haɗu suka bada mutane. Shaytan da aljanu aka ce bambancin su shine aljanu ana nufin wanda suka yi imani musulmansu, shaitan wanda a cikinsu suka guje suka bar, wato suka yi kafirci, sai a ce musu shaidanu, wanda kuma suka yi addini sai a ce musu mai aljanu. Amma duk dai abu ne guda ɗaya. In ka ce iblis wannan abu daban ne, amma aljanu to su ne shaidanu, kafiransu aka ce su ne shaidanu. Kamar yadda a cikin mutum ba akwai aljanu mutum ba, shayatin insu wal jin zukhrifal qawl qawlan ghurura. To kaga akwai shayatin insu wal jin, akwai shaydanu na mutane, akwai aljanu na me na aljanu. To da haka kadai abin da ya kamata ka duba nan ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. To wannan kalma ta shaytan ɗin nan sai ka yadda shi akwai shaytani, shaytanin aljanu. To da haka sai ka yi imani da su. Idan baka yi imani cewa akwai aljani ko akwai aljanu ba ko shaidani ba, to wannan aya ma shi ma ka yi inkarin sa, ɗaya yake da kamar baka yadda da ita ba. Aya ta ƙarshe da malam ya kawo na bakwai, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bibbiyi, ku taka, ku je, ku yadda ku bi abin da shaytani yake yi. Wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda yake bin takawan shaytani ya yadda da shi, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, abin da yake shine kawai yana kiran mutane zuwa ga alfasha da kuma al-munkar, abin ki. Wannan shine abin da yake aikata. To a nan ma abin da malam yake son mu duba shine a nan, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan, kalmar shaytan da Allah ya kawo. Ashe wannan ya nuna ce Allah subhanahu wataala ya gaya maka akwai aljanu, Allah ya subhanahu wataala ya gaya maka akwai aljanu. Sai malam ya ce wal adillatu, dalilai kan min alqur'ani kathiratu. A cikin alqur'ani in nace zan faro maka in kawo maka dalilai zalla suna nan da yawa, ma'rufatu kuma sananne ne. Wa yakfika, ai zai ishe ka ma an ta'rifa anna fil qur'ani sura, ka sani cewa a cikin alqur'ani akwai sura kamilatun, wanda yake cikakken sura min aljin, akan aljin. Wace sura da wannan? Suratul jin, wanda yanzu muka na kulluhiya yaji wannan ma ya tashi ga sura sukutun aka cewa sunan sa ma suratul jin, suran aljanu. To idan baka yadda da akwai aljanu ba, kulluhiya nan gaba ɗaya ta baka yadda da ita ba, sura ma gaba ɗaya ta baka yadda da ita ba, saboda sura sukutun aka ba da da sunan su. Malai ce haka ma ya ishe ka ka yadda cewa akwai aljanu. An fahimta? To sai ya ce bal yakfika, ya ce bari ma abin da ya kamata zai shiye ka an tarifa, ka sani cewa anna kalimatal jin, kalma da ake nufi aljin, zukirat, an ambata fil qur'ani, a cikin alqur'ani 22 marra, so 22 aljin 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 Allah ya ambata har so 22 a cikin alqur'ani. Wa kalimatul jan sab'a marrat, gaban da muka ce wa halaka janna min marijin min nar, kalma jan ɗin nan har sau bakwai a cikin alkur'ani Allah ya ambace su, aljan aljan jam'in aljinnu kenan. An fahimta? Sai kuma wa shahidu anna al-ayat fi zikr al-jin wa shayatin kasira. Anan ai ya kamata ka tabbatar ka sani cewa ayoyi da suke magana akan aljannu da shaytanu suna nan da yawa, ba sai an ambata maka komai da komai ba.
وكلمة الشياطين. وكلمة الشياطين.
Kalimatu shayatin. Wa shahidu anna al-ayat fi zikr al-jinn wa shayatin ba kathiratu. Ko banda wannan akwai wani abu? Wa kalimatu shaytan samaniya samaniatan ko 68 marra. Eh, masallaka wannan. Wa kalimatu shaytan, kalmar shaytan, shaytan, shaytan haka nan da Allah ya ambata da Alqur'ani, ya ce 68 marra, 68. Kalmar shaytan, shaytan, shaytan Allah ya ambata da Alqur'ani har su 68. Wa shahidu anna al-ayat fi zikr al-jinn wa shayatin kathira. Wannan zai baka shaida cikakke cewa kalma da ake magana kan aljanu da kuma a shaitan suna nan da yawa, abin da za ta yi ga an fahimta ba. Wannan shi ne dai a taƙaice. Yana ji wannan ma ya kai mu lokaci in za mu shiga sai kuma saniyan na biyu, al'adilla min sunna, sai mu tashi da shi. Wannan dalilai a cikin Alkur'ani da malam ya turo, ba zai yi a kawo komai da komai ba, amma wannan kadai malam yake ya yi shehu musan cewa akwai aljanu. To ban mutum bai yi imani da cewa akwai aljanu ba, ya kamata ya yi imani cewa akwai aljanu, saboda rashin imani da akwai aljanu, to wannan zai iya jera mutum a cikin wato addinin Musulunci in ba kan jahilci ba. An da jahilci ne, to lalle a fadakar da shi ya sani Alqur'ani ba ya ambace su, sunnan manzo Allah ba ya ambace su, saboda ya koma. An fahimta ba? To alhamdulillah, wannan shi da takeice abin da muka samu a yau a wannan littafin da tsarin Battar. Sai kuma sati mu ɗora a kan dalilai da zai magana a kan sunna. Sai.